Allah subhanahu wata'ala zai ware bayinsa wanda suka bautata mishi da kyautatawa da ikhlasi a gefe ɗaya, sannan wanda suka saba wa Allah, suka ƙauracewa dokokin Allah subhanahu wata'ala, su ma za a ware su a gefe ɗaya. To amma ba a nan abin ya tsaya ba. Tsakanin duk wani wanda ya bautawa wani wanda ba Allah ba, ko kuma wanda ya bi wani akan hanya ta ɓata, so akwai kuma mataki na gaba wanne za a zo a yi bara'a da juna. Kowa zai ƙauracewa kowa, za a yi tawaye. Duk wani wanda ya bi wani wanda ba Allah ba, to a ranar tashin alƙiyama wannan abin da ka bi zai ma tawaye, ya nuna cewa duk wani wahala da ka yi da bauta da barin dokokin Allah saboda ka faranta mishi ko ka daɗaɗa mishi ko kuma ka samu wani abu gare shi, zai nuna ba shi ba kai, kuma ba kai ba shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab." Ita wannan ranar ta tashin alƙiyama rana ce wanda duk wanda ya bi wani wani ba Allah ba akan bata, to rana ce da za su zo su yi baran-baran, kowa zai wa kowa tawaye, kuma za su la'anci juna, za su la'anci juna. Daga ciki har akwai addu'ar da bayan an je an shigar da su wuta, ‘yan wuta za su dinga roƙon: "Ya Allah, su wane da su wane da su wane su suka ja mu muka shigo wuta, ko su suka ja mu muka yi aikin da ba na dai ba, Allah ka ninka musu azaba." Duk wannan zai faru daga cikin abubuwan da za su faru a cikin farfajiyar tashin alƙiyama. Daga ciki kuma za a yi wariya, inda za a ware wasu su tafi wuta, wasu su tafi aljanna. Bayan an yi taro na gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala ke cewa: "Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda." Allah subhanahu wataala ya ce zai tashi mutanen da suke da taƙawa da bin Allah da tsoron Allah, Allah zai tashe su zuwa ga Ubangijinsu wanda shi shine Ar-Rahman. Amma su wanda suka yi aikin da ba na kirki ba, su kuma kora su za a yi kamar inda mai dabbobi yake kora dabbobi, haka za a tura su ila jahannama wirda, za su tafi zuwa wuta a cikin taro, a cikin dandazo. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ba wani wanda yake da dama ya ce yana da dangi ko yana da ɗan uwa ko yana da masaniya ga wasu mutane ya kamin kafa wanda yake za su cece shi a wannan ranar, su tseratar da shi dangane da wannan halin da ya shiga. Sannan daga ciki akwai yanayin da za a tashi bayi saboda yanayin saɓon da suka yi, yanayin bujerewa Allah ɗin Allah subhanahu wata'ala da suka yi. Za a tashe su ko gani ba sa yi, ko ji ba sa yi, ko magana ba sa iya yi, saboda yanayin da suka kasance na taɓewa da asara mai girma. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Wa man yudlil falan tajida lahum awliya'a min dunihi wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira." Duk wanda ya bi wata shiriya wacce ba ta Allah ba, ya kau da kai daga bin Allah subhanahu wata'ala, a ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wata'ala ya ce za a tashe su da su da ababen da suka ɗauka su ne abin bautarsu. Mai yiwa gunki ne, mai yiwa son zuciya ne, mai yiwa wani abu ne wanda mutum ya kawar da kai ga bin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ce za a tashe su gaba ɗaya, sannan za a tashe su akan fuskokinsu. Inda aka saba ɗan adam a tsarin halittar da Allah ya mishi shine yana tsaye akan kafar shi a cikin diri mai kyau da halitta mai kyau. Amma su wannan, saboda yanayin tsananin da suke ciki, za a tashe su ne akan fuskokinsu, da fuska za su yi tafiya. Allah subhanahu wata'ala sannan ya ce da su, sannan yake cewa: "Ma'awahum jahannam", makomarsu shine wuta. "Kullama khabat zidnahum sa'ira", Idan aka sa su a cikin wuta, duk lokacin da wutar ta lafa ko ta ragu ko ta mutu, Allah subhanahu wata'ala zai ƙara rura ta, za a ƙara tayar da wuta a ciki. Daga ciki akwai wanda saboda watsi da dokokin Allah subhanahu wata'ala da yi, Allah subhanahu wata'ala zai tashe shi makaho, baya gani, wanda yake kila shi baya cikin wanda aka haɗa wannan uku. Wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya kau da kai daga ambatona. Malamai suna cewa zikiri yana ma'ana da yawa. Karatun Qur'ani, Alqur'ani zikiri ne. Dokokin Allah da ake faɗa zikiri ne. Wa'azi da ake yi a nuna ma kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, zikiri ne. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke zuwa su mana su shiryar da mu dangane da abin, dukkaninsu zikiri ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. To duk mutumin da ya watsi da wannan tsarin na Allah subhanahu wataala, ranar tashin alkiyama Allah zai tashe shi a cikin rayuwa mai kunci. Wa nahshurum yawmal qiyamati fa inna lahu ma'ishatan danka. Mutum in ya watsi da wannan tsarin na Allah subhanahu wataala wanda yake ya yi wa bayi, to a rayuwar duniya ma ba daɗi zai ji ba. Rayuwar duniyan da ake yi ma ba daɗin ta zai ji ba. Shi sa Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, zai rayu cikin rayuwa mai kunci. Sai ya gama duk dabarar da zai yi, sai ya ga ba ta yi amfani ba. Ya gama duk inda zai je, sai ya je sai ya ga akwai wani gurin gaba da nan. Sai a ƙarshe ma ka ji mutum ya ce rayuwar ya rasa me yake mishi daɗi saboda rashin bin Allah subhanahu wataala. Sannan na gaba Allah subhanahu wataala ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Za a tashi shi ran ta kiyama makaho. Kamar yadda ya rufe idon shi a duniya, wannan dokokin da Allah subhanahu wataala ya yi kamar bai gansu ba, ya gani yayi kamar bai gani ba, ya ji yayi kamar bai ji ba. To a za a yi mishi sakamako dangane da irin abin da ya yi. Daga ciki shine dan adam zai ce rabbi lima hashartani a'ma, ya Allah, ya aka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, bayan rayuwar duniya da na yi da ido na na yi, na rayu ina gani. Allah subhanahu wataala zai ce qala kadhalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyinmu suka zo ma, fanasitaha, sai kai watsi da su, wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma haka a wannan rana za a saka ma dangane da abin da kai. Duk wanda ya kasance kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Duk wanda ya kasance a rayuwar duniyan nan da ake yi takaitacciya ta sa ya zama ya makance dangane da bin Allah subhanahu wataala da dokokin Allah subhanahu wataala, to a ran tashin alkiyama za a saka mishi da irin wannan sakamakon da yayi a duniya. Alladhina yusharuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makanan wa adallu sabila. Kamar yadda aka faɗa a baya, akwai wanda za a tashe su akan fuskokinsu. Daga ciki an sami wani mutum da ya taba zuwa ya ce ya nabi Allah, kaifa yuhsharul kafir ala wajhihi yawm al-qiyama? Tunda duk wannan ayan suna nufin duk mutumin da ya kangare ne, ba mutumin da yake da imani ba, ta yaya za a tashe shi ranar tashin kiyama akan fuskar shi? Manzo Allah qala sallallahu alaihi wasallam alaysa alladhi amshahu ala rijlaihi fi dunya qadiran ala an yumshiyahu ala wajhihi yawm al-qiyamah? Shin Allah da ya bashi dama ya yi mishi halitta yana tsaye da kan kafar shi a wannan rayuwar duniyar, ba mai iko ba ne akan ya canza wannan a ranar tashin alƙiyama ya tashi akan fuskan shi? So wannan kamar yadda aka faɗa a farko, ahwal yawmil qiyama, halaye da matakai, mataki mataki da suke na ranar tashin alƙiyama suna da yawa. Ayoyin da suke magana akan su suna da yawa, hadisan da suke magana akan su suna da yawa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko na yi wa kanmu gargaɗi, yi wa kanmu hisabi, yi wa kanmu kamunga kafin ranar da za ta zo ba mu da damar gyarawa, ba mu da damar dawowa duniya. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa an aqimu salata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun. Ya ku bayin Allah, ku tsaye da sallah, ku ji tsoron Allah. Wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, kuma Allah nan gare shi za ku koma. Kamar wannan ayan tana nuna mana cewa to tunda da gare shi za a koma, me ya kamata a yi? Shine mutum ya ji ya tsaye da sallah kuma ya ji tsoron Allah. Tsaye da sallah, malamai sun sha yin bayani, kowa ya san ina ake tsaye da sallah. Mutum ya yi ta kamar ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce Yi sallah kamar inda kuka na yi sallah. Malamai sun rubuta, ana ta karantawa, ana ta koyarwa. Sannan mutum ya ji tsoron Allah. Galibin aka ce muka ce tsoro, abin da muka fi fasara tsoro shine raurawa ta zuciya, razana, firgita. Wani ke magabata sun ce abin da ake nufi da tsoron Allah shine taka tsantsan da bin dokoki. Kamar inda mutum inda zai shiga gurin da yake akwai wani abu da zaka mutum zai tafiya a gurin da yake akwai kaya kuma baya so ya taka. Duk inda ya daga kafan shi yana lura inda zai ajiye ta, yana lura inda ya daga ɗaya kafar da inda zai saka ta. To haka ake so mutum ya rayu duniya. Al'amuranka na duniya gaba ɗaya ya kasance kana lissafi, kana nutsuwa, me Allah ya ce, me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To daga cikin abubuwan da za su kawo wa mutum sauƙi ran da za a tashi alƙiyama, mutum ya samu kansa a cikin mutane na kirki, mutane na gari. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, wattaqullaha wa'lamu annakum ilaihi tusharun. Ku ji tsoron Allah, ku sani gare shi fa za ku koma. Tunda koma wannan ba makawa, ga Allah subhanahu wataala za mu koma. So lalle lalle ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah subhanahu wataala yake cewa wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yusharu ila rabbihim. Kai gargaɗi dangane da wanda suke jin tsoron a tashe su dangane da ubangijinsu. Laisa lahum min dunihi wali, ba su da wani majibincin lamari mai ba da kariya, wala shafi, ba su da wani mai ceto wanda zai ba da fansa ya karɓe su. La'allahum yattaqun, ko sa samu taqwa. Wa qala ta'ala wattaqullaha wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Ku ji tsoron Allah kuma ku sani Allah subhanahu wata'ala yana sa yinki tsakanin ɗan adam da zuciyar shi. Idan mutum yana bin son zuciyar shi, yana karya dokokin Allah subhanahu wata'ala, a hankali a hankali wannan zuciyar tasa za ta zama cewa ba za ta karɓi gaskiya ba, saboda ya saba wa kanshi rafin gaskiya, ya saba da yin abubuwan da ba su dace ba. To kuma gashi kuma ga Allah subhanahu wata'ala, wa annahu ilaihi tusharun, ga Allah subhanahu wata'ala za a koma gaba ɗaya. Shi yasa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr al-Ghifari yake cewa ku yi hajji saboda manyan al'amura, ku yi hajji saboda manyan al'amura za su zo. Manyan al'amura su ne tashin alƙiyama. Ku yi azumi saboda rana mai tsanani. Mutum ya daure ya dinga yin azumi saboda wannan yanayin da zai zo mai tsanani. Mutum ya tashi ya sallah cikin dare ko da raka'a biyu ne, a zuciyarka kana neman, kana jin tsoron wannan ranar da za ta zo, don Allah subhanahu wata'ala ya yafe maka, ya sassauta maka, ya gafarta maka akan wasu abubuwa da kai. Daga ciki akwai abin da ake so mutum ya sani cewa a ranar tashin alƙiyama kowa aikinsa ne zai tsayartar da shi. Aikinka ne da falala ta Ubangiji subhanahu wata'ala, gwargwadon abin da kai kirtacen daidai, Allah subhanahu wata'ala zai saka ma da wannan. So amma akwai wasu abubuwa wayanne ike Allah subhanahu wata'ala baya yafe su, shine haƙƙin mutane, haƙƙin mutane, cin zalun mutane, shiga abubuwan da ba su shafe ka ba. To wannan yana buƙatar tun a nan duniya ake buƙatar mutum ya gyara. Mutum ba zai zalunci mutane ba ya zo ya ce ya yi sallah saboda wannan zaluncin da ya yi ya tuba. Akwai abin da ake cewa raddul mazalim. Duk wanda ka san ka cuta ko kaiwa ba daidai ba, ka nemi afuwar shi, ka nemi yafiyan shi iya gwargwadon abin da za ka iya. Daga cikin abubuwan da suke na cikin zalunci akwai bijirewa iyaye, rashin bin su. Wannan wani haƙƙi ne wanda yake Allah subhanahu wata'ala yana bin shi a ranar tashin alƙiyama. Zai zama mutum ya yi ta sallah, ya yi ta azumi, ya yi ta ibada, amma ƙila yana da wannan laifin bai kalle shi ba ko bai waiwaya zuwa gare shi ba. Daga ciki akwai yanke zumunci. Daga ciki akwai rashin ma'amala mai kyau tsakanin abokan zama. Mun san hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan makoci, haƙƙin makotaka. A ce mutum yana cutar da makocin shi ko makocinka yana cutar da kai. To duk wannan wasu abubuwa ne wanda yake mutum da yake da imani, shi yasa a cikin irin hadisan suke magana, manzo Allah yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, imani da ranar tashin alƙiyama da yin imani da Allah subhanahu wataala shine tunanin tsayawar da za a yi a hisabi, a yi wa bayi sakamako dangane da abin da suka aikata. Akwai abubuwa da yawa wani ɗan adam aka gaya mishi ɗaya biyu, to sauran zai iya tunawa da kanshi. Amma Allah subhanahu wataala yana gaya mana a Qur'ani cewa yawma Yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu. Dukkan abin da ɗan adam yayi a rayuwar nan ta duniya, Allah subhanahu wata'ala zai bashi labarin abin da yi kakkaf, na farko da na ƙarshe. Ahsahu Allahu wa nasu. Allah subhanahu wata'ala ya ƙididdige shi gaba ɗaya, amma shi ƙila wanne yayi ya manta. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah subhanahu wata'ala mai shaida ne akan komai. Allah subhanahu wata'ala yana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ikunsa suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa, ya kuwa ɗaukar imani, ku yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya min salati guda ɗaya, Allah subhanahu wata'ala zai mishi salati guda 10. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana kurakuranmu, abubuwan da muka yi daidai muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓe su ya saka mana da su. Abubuwan da muka yi ba daidai ba, muna fatan Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya ba mu ikon tuba, ya ba mu ikon gyarawa tun kafin wannan ranar ta zo mana. Muna addu'a ga 'yan uwanmu da suke ƙasashe na musulmai wanda suke halin tsanani da halin damuwa, Allah subhanahu wataala ya kai musu ɗauki, Allah ya zama gatansu. Mutanen da suke Libya, da mutanen da suke Gaza, da mutanen da suke Misra, da sauran ƙasashen Larabawa, da ƙasashenmu na nan Afirka da muke ciki, wahalhalu da damuwa da yanayi da tsanani da muke ciki, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana, ya gafarta mana, ya sassauta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.